Za a zo ranar lahira. In an zo ranar lahira an tsaya shekara 50,000, malam, wanda 'yan wuta manzo Allah ya ce sun matsu suna cewa Allah in wutan ne ka kai mu, mun gaji da wannan tsayuwa saboda bala'i. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce idan an zo sai an mutane gaba ɗaya sai mu haɗu 'ya'yan Adam, sai mu ce to mu tafi gurin wanda ya kawo mu, ga Abul Bashari Annabi Adam shine uban 'yan Adam, mu je gurinsa. In mun je gurin Annabi Adam, dogon hadisi cikin Bukhari, Annabi Adam zai ce ni ban isa in fara Allah yau ba, amma ba zan bakku ba tunda ku ƴaƴana ne, ku tafi wajen farkon manzo Annabi Nuhu. Sai mu je gurin Annabi Nuhu. Annabi Nuhu tsanani yayi wa yayi yawa, cece ma gurin Allah. Annabi Nuhu ya ce a'a ban isa ba, amma barin haɗa ku da Abul Anbiya baban annaba, ku tafi gurin Annabi Ibrahim. Annabi Ibrahim ana zuwa Abul Anbiya fa baban annabawa zai ce matsayin bai kai ba, amma zan haɗa ku da wanda yake zance da Allah, Kalimullahi Annabi Musa, ku tafi gurinsa. Za mu zo gurin Annabi Musa, zai ce ina yau ban kai ne zance da Allah ba, amma bari in taimake ku in haɗa ku da kalimatullahi wa ruhuhu, ga kalman Allah kuma ruhi daga Allah, Annabi Isa, ku tafi gurinsa. Ana zuwa gurin Annabi Isa, manzo Allah ya ce walam yazkur zamban, shi Annabi Isa bai ce ga laifin da yayi ba, sai dai kuma mukaminsa bai kai ya dimfari Allah a wannan ranan ba. Sai ya ce to izhabu ila Muhammadi, duk kuɗin goma ku tafi gurin manzo Allah. Ranan kiyama, filin kiyaman karan kaf da kowa da kowa da mala'iku, za mu tafi gaban manzo Allah. Muna zuwa, ya Rasulullahi ka cece mu, ash-shafa'ata ash-shafa'ata, annabi ka cece mu. Manzo Allah zai ce ana laha, ana laha, yau kan rana na ne, kun zo gurin wanda zai yi a ƙari. Manzo Allah zai je gurin Allah ya faɗi ya sujada. Allah zai ce daga kanka yau ba ranar sujada ba ne, ai sujada kai a duniya, sal tu'uda, roƙe in baka, washfatu shaffa ne mu ceto in baka ceto. Abinda manzo Allah zai fara cewa ummati ummati, al'ummata al'ummata, kai yake kira, kai yake tunani. Kaga bai kamata a ce an juya annabi baya ba. Kar mu sake mu juya annabi baya. In mun bar annabi wa za mu riƙe? Ba wanda za mu riƙe. Babu mai taimakon mu a ranar lahira sama da annabi. A nan duniya shi ya taimake mu. Kana ganin da abadan ya kawo maka addinin nan ba, da yanzu daidai kake kila kana faɗuwa a gaban wannan dutsen, in rana ta fito kai haka kamata sujada. Amma manzo Allah, Allah ya zaɓe shi ya ce maka yana can tsakaninka da manzo Allah sama da kilomita 9,000 tsakaninka da annabi. Kana nan garbi Ifriqiya, manzo Allah yana arsharqul awsat, amma hasken annabtansa ya ratsu, ya ratsa zuciyanka. Daga kaji an ce ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah, zaka tashi zaka yi sallah, zaka yi wa annabi salati. To Allah ya maka kyakkyawan zaɓi, ya baka annabi, kar ka yi wasa da shi. To manzo Allah shi yake da muƙamin bayan ash-shafa'a, shine mai muƙamin alwasila. Muƙami na nawa kuna lissafa ko al-muqamul wasila? Wasila ita ce tsani. Manzo Allah shine tsanin da bayi suke takawa su tafi gurin Allah. Silatul wasli bainal haqqi wal khalqi. Manzo Allah shine gada tsakanin Allah da bayi. In baka bi ta kan annabi ba, ba za ka je gurin Allah ba. Allah ƙarara ya gaya maka, wulin kuntum tuhibbuna Allah, in kun ce kuna son Allah, fattabi'uni, ku ba annabi, gan ku tare da annabi. Allah ya ce na gan ku da annabi yuhibbukumullah, Allah sai ya ce sai in so ku. To shine alwasila kenan. Sannan manzo Allah yana da makamin alfadila, fadila daraja, wa darajatin rafi'a, da babban mukami shine in an gama kiran sallah aka ce ana gama kiran sallah sai ka ji ce me addu'an bayan kiran sallah nan da muke, amma Allahumma rabba hazihi da'wati tamma was salati alqa'ima ati sayyidana Muhammadan alwasilata wal fadilata wad darajata al'aliyata rafi'a wa ba'asu Allahu al-maqam al-mahmud alladhi wa'adta innaka la tukhlifu al-mi'ad. To kaga annabi shine mai makamin alfadila, girman daraja, wa darajatin rafi'a, ɗaukakakkiyar daraja. Duk halittun Allah annabawa suna da daraja, amma fa babu irin annabi. Wa kulluhum hadha al-mafakhira wal ula wa ma kal imam al-hashimi khisala, inji shi Ibrahim. Yace dukkan annabawa hadha al-mafakhira, kowa yana da abin alfahari, wal ula yana da ɗaukaka, amma fa wa ma kal imam al-hashimi khisala, duk cikin su babu irin bahashimin dangin nan annabi sallallahu alaihi wasallam.